Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawa zuci, kashi na 34. Abu da aka yi kalle shi yana girgiza kai. Kada ma ka ɓata lokacinka, domin ko an kama shi zai fito. Idan an saba kama shi yana fita, wannan karan ba zai sha ba. Zan tabbatar da ya fuskanci hukunci. Na yi matuƙar haƙuri da ban ɗauki mataki a hannuna ba, kuma saboda ka hana ni ne, malam. Dan ba dan kai ba da yanzu wani zancen ake ba wannan ba. Bana barin ta kwana. Badaru, Sama'ila tsabibin mutum ne, mu bashi da Allah zai fi. Ka yi haƙuri, malam. Domin idan an bashi, abin nasa ba zai tsaya iyaka nan ba. Yanzu ya ƙona amfanin gona, nan gaba kuma ba mu san abin da zai yi ba. Amina da ke gefe ta gyaɗa kai domin ta gamsu da batun nasa. Abuwai, Badar yana da gaskiya. Guru ya yi abubuwa masu yawa, lokaci ne ya zo da ya kamata a taka masa birki. Abuwai ya shiru, sai kuma ya kalli Badar. Na baka dama, amma kada ka taɓa ɗaukar doka a hannunka. Ka tabbatar ka yi komai bisa ƙa'ida, duk da na san zai wuya a ce min yi nasara. Dama ka kawai nake buƙata, tunda ka bani kuma zance ya ƙare, na san yadda zan yi. Banda hayaniya babu abin da 'yan wasan tim ɗin PSG wanda ke cikin dogon motar bus ɗin da ta ɗauko su daga airport. Yayin da suke ta hayaniya, wasu na wasanni a cikin motar, yayin da wasu ke aikin ɗaukar hoto. Shi zaune yake na duba wayarsa, fuskar sannan a kame, dan shi bai cika abubuwa irin wannan ba. Hamad, zo mu two truth and a lie game. Wani irin kallo yau Nicholas, sannan ya ɗauke kai ya ci gaba da uzurinsa. Dariya yi dan da ma taɓa shi kawai yake. Tsotsayi ya saka ya shiga Instagram. Postin ɗin farko da ya gani shine na Menon. Abin da ya ga ta yi postin akai ya sa ba shirya nemi a dakatar da motar nan take. Kallo ne ya dawo kansa don ba san dalilin sa na yin hakan ba. Wakili, lafiya? Coach ɗinsa da ke cikin mota ya tambaya yana tashi daga seat ɗinsa. I need to get off here. Ya faɗi yana ɗaukar jakarsa ba tare da kowa ya furta masa komai ba ya sauka a nan. Sannan ya tari wata mota ya shiga kafin hankali ya kai kansa. Allah Allah yake su isa boutique ɗin da domin ya je ya ji abin da yake faruwa. A hargitse ya faɗa cikin shagon ba tare da ya tambayi ma'aikatan gurin game da Minon ba, ya faɗa ofishin da kai tsaye. Dakatawa a lokacin da ya shiga domin shirin fita take yi, suna haɗa ido ta ɗauke kai. Bubu, me posting ɗin da kika yi ke nufi? Tambaya ta farko da ya fara mata kenan. Abin da kai tunani nake nufi. Me yake nufi? Kina nufin you are breaking up with me? If you think so, then so be it. Ta amsa ba tare ta nuna cewa ta damu ba. Arasawa inda take yi dafa kafaɗinta yana kallon ta. Bubu, me yake so a yi? Mene miki da ya bata miki rai? Ki hukunta ni duk ta hanyar da yake so, amma ban da wannan. Kin san yadda nake son ki, babu yadda za a iya rayuwa ba tare da ke ba. Ta yi shiru tana kallon sa. Sai kuma ta sa hannu ta ture nasa da ke kan kafaɗarta. Kana so na fasa rabuwa da kai? Of course, Bubu. There's nothing I hate more than breaking up with you. Ka je ka saki matarka yanzu, ba sai an jima ba. Dole karsashi da yake da shi ya gushe da jin furcinta. Take duk wata laka ta jikinsa ta saki, amma me yasa? Me yasa hakan za ta faru a wannan gabar? Shi da dama yake son rabuwa da ita, me yasa yanzu rabuwa da ita zai masa wahala? Me yasa? Me yasa yake jin kamar ba zai iya ba? Na san ba za ka iya ba. If you can't, then forget about me now. Ta faɗi tana kallon idonsa. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, murmushi mai ciwo ta yi, sannan ta raba shi da nufin fita ta bar shi. Sai ya riƙo hannunta sannan ya dawo da ita. Tunda idan har na rabu da ita za ki kasance tare da ni kuma za ki aure ni. A shirye nake da na sake ta. Hatta zuciyarsa da gangan jikinsa sai da suka nuna rashin mubaya a ga farcinsa. Domin bakinsa ne kawai ya furta, amma zuciyarsa ba ta yi maraba da hakan ba. Zara. Haɓa Zara, wai yanzu ba ku daidaita da mijinki ba? Murmushi dai sanda ta karanta saƙon da Sadiqa ta tura mata a WhatsApp. Kanta ta riƙe sannan ta aje wayar saboda wata irin sarawa da yayi. Miƙewa dai ta shiga bayi domin wanke fuskarta. Shigar da bayan babu ya Hamad ya buɗe ƙofar ɗakin. Tsayawa yana kallon ɗakin ba tare da ya shiga ciki ba. Ganin bata ne ya ƙarasa ciki jiki a mace, ya rasa abin da yake masa daɗi. Dimple ya kira. Jin motsin ta a bayi ya sa ya nemi wuri a bakin gadon ya zauna. Domin yau ba zai fita daga ɗakin nan ba sai ya kawo ƙarshen abin da ya haɗa shi da ita. Ƙarar shigo saƙo da wayar ta wadda ke ajiye a kan gado ta ba da ya sa ya kalli wayar. Da farko ba shi da niyyar ɗauka ballantana ya duba, amma kawai zuciyarsa ta ce ya ɗauka ya duba. Wayar ya ɗauka ya buɗe, saƙo aka turo daga wata lamba wadda aka rubuta Saddiqa. Buɗewa yi sannan ba tare da taraddadin komai ba ya shiga karanta saƙon. Ki yi haƙuri Zara, rayuwa da mijin da baka so baya son ka akwai wahala. Amma idan kika jure zaki daure, Allah ya baki haƙurin zama da shi. Bai ƙarasa karanta saƙon ba, wayar ta subuce daga hannunsa daidai sanda ta fito daga bayi. Ta tsaye tana kallon sa da idanuwanta da suka faɗa ciki saboda murar da ke damun ta har yanzu. Miƙewa yana kallon baiwa Allah da ya yi wa mummunar fahimta tun daga farkon zamansa da ita.
Yana yawan tunani akan san abin duniya ya saka ta amince da aurensa. Ashe ba haka ba ne. Har kawai yanzu da take zaune da shi, ita ma ba ta san sa kamar yadda baya san ta. Amma ta san da haka ta bari suna ta wahalar da juna? Dimple. Na'am, ta amsa a tsorace tana kallon sa. Dimple, me yasa baki taɓa faɗa min cewa ba kya so na tsawon zama na da ke ba? Me yasa kika bari muka yi ta wahalar da juna? Me yasa, Dimple? Me kake nufi? Yanzu na gane komai. Na gane cewa ke ma ba kya so na. Don haka a wannan gabar ya kamata mu kawo ƙarshen alaƙar mu. Na hutar da ke ne kuma hutar da kaina. Zan sauƙe miki. Amma dole sai da haɗin kanki kafin za mu tsira daga zargin iyayenmu. Zan baki ‘yancin ki, nima na samu damar rayuwa da wadda nake so. Ba za ta ce ta ji sanda hawaye tare a idonta ba. Saukarsa kawai ta ji. Ta san dalilin zuwarsa baya wuce nasaba da furucinsa, na sa rabuwa da ita a lokacin da ta kama da sansa. Me yasa zai rabu da ita a daidai lokacin da ya bari sansa ya shiga ranta? Me yasa yake son nesa da ita? Bata ankara ba sai da ta ji tsayuwarsa a gabanta, jin hannunsa akan fuskarta yana share mata hawaye ya saka ta kalle shi baki saki. Ki daina kuka, kin ji? Na san na miki abubuwa da dama. Amma yanzu lokacin rabuwar mu ne ya zo. Zan sake ki, amma hakan ba zai faru ba, dole sai kin yi alƙawarin zaki abin da zaki wanke ni a gaban iyayenmu. Kanta ta sauke ƙasa, har zuwa lokacin hannunsa na kan fuskarta. Hawayenta kuma ba su tsaya ba. Da duk wani tako da duk wani motsi da duk wani abu da zai ƙara cusa sansa yake a zuciyarta. Me saka abubuwa suke cakuɓe mata a sanda ba a yi zato ba? Me kake so na yi? Ta tambaya cikin karyayyen amo wanda yake haɗe da karyewar zuciya. Fuskar ta ya sake ɗagawa ya kalle ta. Idan na sake ki kika koma Najeriya, za ki sanar da iyayenmu cewa ke ce wacce kika nemi sakin da kanki. Na san iyayenki ba za su tuhume ki ba idan har abin daga wurin ki yake. Kanta ta sake saukewa tana rantse idanta domin gujewa kallonsa take. A duk sanda za ta kifta idanta a kansa, sai son sa ya ninku a zuciyarta. Dan Allah dan bilki yadda. Da hakan ne kaɗai za mu iya samun abin da muke so. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta amince, tunda shi baya buƙatar ta a kusa da shi. Me yasa za ta ƙi amincewa? Ta taimake shi ya rabu da ita. Wataƙila idan ta yi nesa da shi, ita ma za ta mance da shi. A hankali ta gyaɗa masa kai har sau biyu. Kanta a ƙasa, wani sabon kuka na shirin ƙwace mata. Na gode, Dimple. Duk da na san wannan decision ɗin da kika yanke yana da wahala. Na miki alƙawari zan kasance da ke, ba zan bari ki ɗauki laifin ke kaɗai ba. Ta ɗago idonta ta kalle shi. Goshinta ya taɓa, ya ji jikinta da sanyi. Tsabar farin cikin da yake ciki ya ce, "Jikinki da sanyi, let me warm you up. Jikinki da sanyi, let me warm you up." Yana faɗin haka ya rungume ta. Zai iya cewa yana cikin farin ciki, ta wani ɓangaren kuma akasin hakan ce ke faruwa da shi. Zara ta rintsa idonta, hawaye na zubo mata kamar ba gobe. Sai ya ɗaga hannunta ta riƙe rigarsa, abinda bata taɓa yi ba idan tana cikin jikinsa. Yau sai ta samu ƙwarin gwiwar yin hakan, wataƙila daga yau ba za ta sake samun jin ɗumin jikinsa ba. Wayarsa da ta yi ƙara a lokacin ta saka ya sake ta, ya ɗauki wayar ya ɗaga sannan ya fita. Yana sanar da ita zai je training center ya dawo. Sai da ya fita ta samu ta zauna sannan ta fitar da kukan da yake cikin ranta. Hamna. Tun da garin Allah ya waye take sintiri a ƙofar gidan Antinana. Ba kuma ya ji hakan ba face jiran dawowar Dada. Tun tana ɗokin jiran nasa har ta gaji. Babu yanda Antinana ba ta yi da ita akan ta ci abinci ba, fira ta ƙi. Sai hakan ta zuba mata ido. Har dare babu alamun Sa'ad, babu dalilinsa. Bai dawo ba sai wajen 11 saura. Zuwa lokacin har ta fara bacci. Kai tsaye gidan Antinana ya wuce. Sa'ad, baka kyauta ba. Yau kar ka ga yadda Hamna ta yi ta jiranka. Tun safe take kai kawo a ƙofar gida. Har ta gaji ta fitar ta je ta zauna a ɗaki. Yanzu haka na san ta yi bacci. Ciwon Antina da shiga sa bayan sun gaisa. Matsala muka samu a asibiti da naje. Shine abin da ya ɗauke ni tsawon lokaci ban dawo ba. To sai ka je ka mata bayani. Tana ɗakin can, ban sani ba ma ko ta yi bacci. Ya kalli ɗakin da Antina ta nuna masa, sannan ya nufi ɗakin. Da yake ƙofa a buɗe take, tun kafin ya ƙarasa ciki ya hange ta zaune a kan gado. Ta jingina kanta da allon gado. Cikin sanda ya ƙarasa ciki, yana leƙa fuskar ta ya ga bacci ne ya sace ta a zaune. Hamna, ya faɗi yana taɓa fuskarta. Hamna, a hankali ta buɗe idonta. Da farko da ta ga shi ne sai ta washe baki. Da kuma ta tana da alƙawarinsa da ya karya na dawowa a yau da wuri, sai ta fasa ta haɗe rai, tare da kumbura baki ta kawar da kanta. Murmushi mai sauti yana zama kusa da ita. Sannan ya saka hannunsa ya rungume ta ta gefe yana kallonta. Fushi kike da daɗin ki? Ta kawar da kai ba tare ta ce komai ba. Ki yi haƙuri Hamna, wata matsala da aka samu a asibiti ne ya tsayar da ni. Jin mutum asibiti ya saka ta kalle shi. Asibiti? Ya gyaɗa mata kai tare da kara goshinsa bisa nata. Idan Allah ya yarda nan da wata 3 cif za a miki aiki kuma za ki warke. Idan ta ɗaga ta kalli nasa da ke dab da nata idan. Dada?
Hamna, shi ma ya kira sunanta. Me yasa? Me yasa da sanda za mu zauna kusa sosai irin haka? Wani abu a cikin nan yake dokawa da ƙarfi, sai na ji kamar fitowa zai yi. Ta nuna saitin zuciyarta. Murmushi mai sauti ya janye goshinsa akan nata. Kin ci abinci? Yi tambaya a maimakon ya bata amsar ta tambayar. Ta gyaɗa masa kai. Tashi mu koma gida. Ta tashi yana riƙe da hannunta suka fita. Antina da ta ba su jakar kayanta suka musu sai da safe ita da malam suka koma gida. Tun da ya shiga bayi take kallon ƙofar bayin tana jiran fitowarsa. Amma har bacci ya ɗauke ta zaune akan gado bai fito ba. Sai can da fara nisa a baccin ya fito yana riƙe da kansa. Saboda wani matsanancin ciwon kai da ya fara yin sa a jiya. Wanda shine silar makarar dawowarsa ba wai asibitin ba. A wannan halin ya ganta zaune akan gado tana bacci. Yi murmushi mai sauti yana janye tawul ɗin da yake wuyansa. Ya rataya jikin hook sannan ya nufi wurin da take. Zama yana kallon fuskarta kamar yau ya santa. Gaba ɗaya fata fuskarta da ta jikinta baƙa ce, babu ɗisan fari ko guda ɗaya. Amma kuma hakan bai hana ta zama ɗaya daga cikin matan da za a kira kyawawa ba. Ko bacci take, she still look innocent, ya faɗi a cikin zuciyarsa, sanda ya saka hannunsa ya karɓi littafin da ke hannunta. Sannan ya tashi ya gyara mata kwanciya akan gadon. Daga nan ya fita waje ya ci abincin da ya taho da shi. Ya sha maganin da aka rubuta masa kafin ya kwanta. Sai da ya ƙarasa aikin da yake jiransa, duk da kansa yana matsanancin ciwo. Bai ya nuna gazawarsa a aikinsa ba. Zai iya ture komai akan ayyukansa na yanzu, matsawar zai samu halalinsa wanda zai biya wa Hamna kuɗin aikin da shi. Tun yana yaƙi da ciwon kan da ke son kwantar da shi har ya gagara saboda wani zazzaɓi da ya masa daren mikiya a lokacin da yake tsaka da fama da ciwon kan. Sai dai abin da ya fi ƙarfinsa ya kwanta a nan falo yana fama da kansa, kuma ya kasa kiran wani, balle ya samu wanda zai kawo masa agaji. Cikin bacci Hamna ta yi juyi, da yake yau baya kan gadon ballantana ya riƙe ta. Take ta tsinci kanta a ƙasa, ta tashi zaune tana murza gwiwa hannunta da ke ciwo. Sai kuma ta kalli gadon ta ga wayan, sai ta yi tunanin ko dai har yanzu bai fito ba ne. Bayan ta nufa da nufin ƙwanƙwasawa, amma sai ta ga ƙofa a buɗe. Ƙarasa buɗe ta ta yi ta leƙa ta ga ba kowa, hakan ya bata damar fita falo. A nan kwance kan sofa ta gan shi yana dafa da kansa. Ta ƙarasa wurin tana kallonsa. Dada? Ta kira lokaci guda da ta tsugunna a kansa. Hamna, ya kira sunanta yana jan numfashinsa, don shi kaɗai ya san halin da yake ciki a yanzu. Ba ka da lafiya? Kasa amsa mata yi sai da ta sa hannu ta taɓa goshinsa, ta ji zafi kauhu kamar garwashi. Ga zafin da kan yi saboda ciwo, ga kuma na zazzaɓin da suka taru suka masa yawa. Saurin janye hannunta ta yi, ta miƙe tsaye a tsorace, ki koma ɗaki ki kwanta, zuwa anjima zan warke. Na je na kwanta na baka a wannan halin? Ta faɗi tana kalle-kalle a falon. Tunawa da ta yi cewa akwai lambu a estate ɗin, ya saka ta nufi ƙofa da shirin fita. Duk da kiran ta da yake kanta dawo kar ta fita, bata tsaya ba. Har ta suwaye da nufin dakatar da ita, amma da yake jikin babu ƙwari, kafin ya ƙarasa ya faɗi a tsakiyar falon. Kamar yadda ta saba sauka daga kan step ɗin, yau ma haka take bin sa a hankali a hankali, domin gani take idan ta yi sauri za ta faɗi ne. Duk da dare ne akwai haske a ko'ina, hakan ya bata damar isa lambun da ke bayan gidan kai tsaye. Ta shiga duba tsirran da ke shuke-shuke a wurin. Da haka ta wanda ta san ana maganin zazzaɓi da ciwon kai a garinsu. Ta koma da sauri. Tana shiga gidan ta iske shi a sha a ƙasa. Sauran ajiye ganyayyakin da ta shigo da su ta yi, sannan ta yi kansa ta riƙe shi, suna kiran sunan juna. Ita tana masa sannan shi kuma yana tambayar inda ta je. Da kyar ta ɗaga shi, tare da riƙe shi ta zauna da shi akan kujera. Ta koma ɗaki ta ɗauki ƙaramin tawul. Ta jiƙa da ruwa ta matse, sannan ta dawo ta tashe shi. Ta ce ya saka a goshinsa saboda zafin jikinsa. Zama ya daga kansa sama tare da ɗora tawul ɗin a goshinsa, yana fitar da numfashi mai zafi. Ganyayyakin da ta tsinko ta ɗiba ta nufi kicin da su, a cikin turmi ta saka da daka, sannan ta zuba ruwa ta saka a cikin tukunya. Amma ba nan gizo yake sakar ba, sai da ta zo kunna gas ta yi fasta, domin tsoron abin da ke yi ko da shi yake kunnawa ba ita ba. Yanzu kuma da abin ya zo kanta ya za ta yi? Kallonsa ta yana zaune a falo yana juya kai. Ta faɗa wa kanta dole ta ɗauki kasada saboda shi. Abin da yake hura wutar da shi ta ɗauka, ta duba inda ta ga yana matsawa wuta ta kawo. Sannan ta kama makunnar gas ɗin, ta saita abin, kana ta kunna. Duk da wutar ta kama hakan bai hana ta tsorata kamar kullum ba. Ganin wutar ta kama ya saka da sauri ta ɗora tukunya akan wuta. Ta koma gefe tana jiran ta dahu. Ta sauke ta zuba a kofi, sannan ta riƙo shi ta dawo falon tana farfita masa shi saboda zafin da yake da. Dada, tashi ka sha magani. Da ke buɗe idanunsa da suka yi jajawur ya kalle ta. Daure ka tashi ka sha. Ta cire masa tawul ɗin da shi ma kansa ya ɗauki zafi. Ta taimaka masa ya gyara zamansa. Sannan ta ɗauki maganin ta cigaba da fifita masa. Ta miƙa masa a baki. Ya kalle ta da kyar kafin ya buɗe bakin ya karɓa. Saboda ba shi da daɗi sai ya fara gardama kan ba zai sha ba. Maganin ya cika ɗaci.
Ita ma kuma bata ƙyale shi ba da ya ce haka. Tursasa shi ta yi shanye duk da baya so. Yana shanyewa ya kwanta akan kujerar yana mai da numfashi, hatta idanuwansa zafi suke yi. Dawowa ta sake yi ta zauna, tana saka masa jiƙaƙƙen tawul ɗin a kansa. Duk abin da take da ido kawai yake binta, domin zuwa lokacin ba shi da ƙarfin halin yin magana. Bai sani ba, amma yana tunanin maganin da ta bashi ya ba da gudunmawa wurin saka shi jin bacci a yanzu. Hannunta ɗaya ya kama ya riƙe, kuma bai saki ba sai da ya yi bacci. Ita kuma bata tashi ba sai da zazzaɓin jikinsa ya sauka har ya fara gumi. Sannan ne ta tashi ta kunna fanka, ta dawo ta zauna tana kallon sa. Bacci yake cikin nutsuwa domin har da gyara kwanciya. Maimakon ta koma ɗaki ta kwanta, sai ta gyara zamanta a ƙasan kujerar da yake kwance a kai. Ta riƙe a hannunsa sannan ta ɗora kanta a kujerar, a haka ta yi bacci. Pedro. Na zo ne domin na shigar da ƙara akan Guru. Ba ɗan sandan da ke rubuta statement ɗin kaɗai ba, hatta abokan aikinsa da suke wurin sai da suka kalli mai ƙarfin halin shigar da ƙara akan Guru da mamaki. Guru? Ƙwarai Guru. Zan shigar da ƙara a kansa ne sakamakon barazana da yake na zai ga bayana. Su biyu na farmaka ta bai samu nasara ba. Sannan kwana 2 da suka wuce ya ji ya saka wuta a gonar kawuna. Ina ga wannan laifin ai ya isa ya sa a kama shi. Dattijan da ke rubuta statement ya rufe littafin da yake rubutu a ciki, sannan ya kalli Guru. Dan saurayi, shin kana da shaida ta gani da ido a lokacin da Guru ya zo da kansa ya saka wutar? Sannan Guru da kansa shine wanda yake kawo maka farmaki? Ya girgiza kai. A'a, ba shine da kansa ya aikata laifukan ba, amma shi ya saka aka aikata. Da baka wata shawara? Me zai hana matsawar za ta kawo mafita? Ka jinye wannan ƙarar da ka zo shigarwa, domin ina mai tabbatar maka da babu abin da za mu iya yi a kai. Ni kuma ban zo shigar da ƙarar nan dan na janye ba, zuwa ne na shigar da ƙara a kansa. 'Yan sanda suka haɗa ido, a cikinsu har da mai cewa Turawa akwai taurin kai. Ni ba Bature ba ne, amma na fi Turawan taurin kai. Yanzu ka faɗa min abu ɗaya. Za ka yi aikinka a matsayinka na ɗan sanda ko kuwa? Kai ɗan uban waye a ƙasar nan da har za ka ce za ka ƙalubalanci aikinmu? Kai da kake baƙo wanda ba ɗan ƙasar nan ba? Ka bari ka ƙarasa hutunka hankali kwance, ka bar ƙasar nan da ƙafafunka biyu tare da hannayenka cikin ƙoshin lafiya. Kar ka ce za ka ja da abin da ya fi ƙarfin jan kowa. Pedro ya kalli ɗan sandan da ke wannan furici. Idan ya fi ƙarfin na ja da shi, ya fi ƙarfin Allah ne? Haha, jirinin hankali. Kai ka san Allah ne? Na san shi tunda shi ne ke bautawa. Jesus ko? A'a. Allah da ba a ganinsa, Allah da yake ganin kowa da komai, Allah da ake bautawa tamkar ana ganinsa. Wanda kuke bautawa ni ma shi nake bautawa. Maganganun da ke tashi suka jawo hankalin DCO da ke cikin ofishinsa. Ya fito domin tsawatarwa. Pedro ya amfani da wannan damar ya buƙaci ganinsa. Bismillah zauna, faɗin DCO yana nuna masa kujera. Zaman yayi sannan suka tattauna. Bayan ya kammala abin da ya kai shi ya fito cike da jin daɗin samun abin da yake so. Ya kuka yi? Mudi da ke jiransa a waje akan mashin ya tambaya. Idan kuma ya tabbata za ka ji. Ya yi addu'a Allah sa shirin nan ya tafi yadda na tsara shi daga nan. Ba ni ko ahalin Amina kaɗai ba, Guru ba zai sake samun wata dama ta cutar da kowa ba. Sai na yi rugurgu da takama da kuma ji da kan da yake da shi. Ilin da ƙwayoyin idanuwansa ke yi a cikin hasken rana kaɗai zai shaida gaskiyar kalaman da ke bakinsa. Shi mutum ne kaifi ɗaya, idan ya ce zai yi to zai yi, idan kuma ya juya abu baya, ko duniya ne za ta taru a kansa ba zai koma kansa ba. Zara. Cikin nauyin zuciya da ƙunar rai take zaga ko ina na gidan, a inda bata samu dama ta zaga ba a zamanta a gidan. Tana yi ne domin ban kwana, tana da tabbacin bayan wannan ba lallai ta ci gaba da zama a wannan gidan ba. Ko akwai abin da yake buƙata, madam? Sara da ta lura da ita ta tambaya a ladabce. Bayan hannunta ta saka ta share ƙwallon da ke zubowa ba tare da izininta ba, sannan ta kalli Sara da guntun murmushi. A'a Sara, babu. Ok madam, bari na je na ƙarasa abincin rana. Duk inda sa yake na san ya kusa dawowa gida. Sara ta juya da nufin komawa kicin, Zara ta dakatar da ita. Sara, yes madam. Ranar da ban da lafiya, ranar da na faɗa a ba'i. Amir ya ce ke ce kika sauya min tufafin da ke jikina, haka ne? Zara ta soke da ƙasa. I'm so sorry to say no, madam. Zara ta rantsa idonta tana juya baya. Dama ta san za a rana. Duk da ya ce Sara ce bata yadda ba. Abin da ta bayyanta kawai shine yayi hakan ne a lokacin ba don komai ba sai don kwantar mata da hankali. Me yasa yake da wasu kyawawan ɗabi'u da munanan ɗabi'unsa suka danne su? Idan ka kalle shi ta waje zaka ga bashi da kirki, bashi da tausayi, bashi da haƙuri. Yana da taurin kai, amma ta cikin mutumin kirki ne. Yana da sauƙin kai idan ya so, yana da haƙuri idan ya so ya nuna haƙurinsa. Wanda zai zauna da shi kusa sosai ne kaɗai zai ga haka. Shi da ake shirin dawowa wajen ƙarfe 9 har 12 ta yi bai dawo ba. Hakan ya sa hankalinta ya tashi. Duk da Sara ta sanar da ita cewa training center ne ake shirya musu party na murnar lashe ƙwallon da suka yi da Qatar. Kuma da alama party ne ya hana shi dawowa da wuri.
Ɗaki ta koma bayan ta ci abincin dare, ta zauna tana baza ido. Sai can wuce ɗaya saura ta ji an buɗe ƙofar falon da ƙarfi. Ta tashi ta fita domin ganin ko shi ne ya dawo. Tana fita ta tsame saboda zallan mamakin abin da ta gani. Shi ɗin da ya dawo, amma fa cikin maye. Inda ya kasa tsayuwa kaɗai zai tabbatar mata da a bige yake. Sai da Sara ta riƙe shi sannan ta iya hau da shi sama. A nan falo Sara ta bashi ta sauka ƙasa. Ita kuma Zara sai ta ci gaba da tsayuwa. Hannunta na kan bakinta saboda tsabar mamaki. A duk munanan halayensa bata taɓa ji an ce yana shan giya ko sauran kayan maye ba. Me ya faru yau? Ko na farin cikin rabuwa da ita ne? Hamad, ta kira sunansa, ganin ya nufi ɗakin da ba nasa ba. Dakatawa ya yi, juya ya kalle ta yana layi. Wifi. Sai da gabanta ya faɗi jin sunan da ya kira. Ta janye hannunta daga kan bakinta ta tafe kirjinta da shi. Hamad, me ka sha? Hannunsa ya kaɗa iska yana girgiza kai. Ba abin da na sha. To me yasa kake cikin maye? Nufota yana tafiya yana haɗa hanya domin hatta idanunsa da kira yake buɗewa. Wifi, kin gama mun komai. Ya faɗi yana tsayawa a gabanta. Idan sai rage bai faɗi ƙasa ba. Da na yi me? Da yi amince za ki rabu da ni, amma ban san me yasa nake jin ciwo a nan ba. Ya nuna saitin zuciyarsa har sau biyu. Ina jin nauyi a duk sanda na tuna cewa za mu rabu, amma kuma ina jin daɗi a wasu lokuta idan na tuna cewa Menon ta kusa zama tawa. Ta yi shiru, hawaye na sauko mata. Kallonsa kawai take yi, ta rasa abin yi. Wifey, if I ever hurt you, please forgive me. Yana kai wannan ya faɗa kanta. Haɓarsa ta sauka akan kafaɗarta ɗaya, sannan ya buɗe bakinsa ya shiga kwara amai a jikinta. Idan ta talibishe wasu hawaye na zubo mata, hannayenta ta ɗaga ta riƙe bayansa tana sakin kuka mai sauti. Me yasa kaddara ta zaɓe ta a matsayin wanda za ta sha wannan wahala? Me yasa take shan wahala? Me yasa Hamad yake wahalar da ita? Washe gari. Azababban ciwon kai ne ya tashe shi a bacci, tare da taimakon hasken rana da ya ga mai ɗakin. Kan nasa ya dafe sannan ya fara yunƙurin tashi. Da kyar buɗe idanunsa sannan ya kalli inda yake. Ba shakka wannan ɗakin Zara ne, amma me ya faru daren jiya da ya ƙare a ɗakin Zara? Idan zai iya tunawa, jiya suna tsaka da fati, abokansa suka saka shi a gaba kansa ya sha wine. Ya ce musu ba zai sha ba, su ƙyale shi. Sanin cewa baya sha ɗin ya saka suka ƙyale shi. Abu ɗaya san ya sha a wurin nan shine wani drink da aka ba shi, wanda yake da tabbacin ba alcoholic drink ba ne. Amma ya aka yi har yayi maye? Ko dai an sirga masa lemon da giya ne? Amma san da yana sha bai ji wari ko ɗacin giyar ba. Sai dai idan wani abu mai gusar da hankali aka saka a cikin drink ɗin da ba giya ba. Tunda kuwa haka ne, dole ya bi ba a san abin. Dole ya bincika ya ga wanda yake bayan aikin. Duk da akwai wanda yake zargi, amma bai sai bayyana ba, saboda ba shi da hujja. Zai bincika ya gani idan da gaske shi ɗin ne. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 35. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.